Ashe fita kike ki je ki ba da yakubawa a baki kuɗi ko?
Bai kamata ka zarge ni haka ba, dan Allah ka yi haƙuri.
To in ba fita kike ki je ki kai tumunin takaba a baki kuɗi ba, me kike yi?
Ka bari ta zo, in ta zo za ka ji me ma nake, wallahi duk abin da nake ba haka ba ne.
A haka shiru shiru kamar mutuniyar arziki, a haka kamar mutuniyar arziki, a haka kamar me, ashe sai munafurci, sai a ce an tafi asibiti. Allah ya tona asirinki algunguma, Allah ya tona asirinki, Allah ya isa. Kuma zai wahala in ƙara zama da ke, dan ba zai yi ba ki ce kin tafi asibiti, ashe zuwa kike ki je ki tura musu tumunin takaba.
Salamu alaikum.
Ka bari ta alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, alhamdulillah.
Alhaji, dan Allah in ba za ka damu ba, zo mu je waje magana da kai.
Menene? In kuma zan damu fa?
Ba za ma dai ka damu ba. Ba za ka damu ba Alhaji. Mu je dan Allah waje.
Ita magana ba za ta yi a nan ba.
Ba za ta yiwu a nan ba, ai sirri ne. Haba Alhaji.
Kama min nan, muje. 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 Saboda Allah, wannan lamari, wannan lamari, eh? A ce har abada mutum, har abada mutum ba zai zauna lafiya ba, shi da iyalinsa, shi da rayuwarsa.
Alhaji, allura fa za ta tono garma.
Hajiya, kamar ya allura za ta tono garma, ban gane ba.
Wannan tuhumar da kake wa matarka cewa ina ta samu kuɗi, kai fa kake so.
Kamar yaya?
Kai kake ba ta kuɗin da take so.
Kina nufin wannan matar da ake kawo mu?
Ƙwarai da gaske. Saboda duk matan da kake gani mace ɗaya ce. Ita kaɗai ce. Kuma matar ka.
Da.
Kuma kuɗin da kake bata, takan ɗauko wani ta bani in je in siyo mata kayayyakin gyaran jiki in bata.
Kin ce mu shigo ciki. Me ya faru?
Eh, to kin ji abin da Alhaji ya gaya min.
Kai, kai, haka Alhaji ya koma da neman mata?
A'a, Alhaji ya gaya min bai taɓa neman mata ba. Kuma wannan abu sirri ne tsakanin ni da ke.
Babu wanda zan gaya ma, zan bar abin daga ni sai ke.
A'a, ki bar komai a hannuna. Zan siyo miki turaruka da magunguna na gyaran jiki wanda za ki gyara jikinki. Abin da nake so da ke kenan.
Ba da.
Amma fa ki riƙe sirrin nan.
Babu wanda zai ji. Mu biyu da muka yi, mu biyu zai kare a kanmu.
Kar ko to alhamdulillah. To za ki ga komai yayi daidai.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
In je in kawo miki abinci ko?
Na ƙoshi. Dama wannan magana ce kawai ta kawo ni.
Gashi kuma ko ruwa ban kawo miki ki sha.
Babu komai, ni dai biyan buƙata nake nema. Ya fi dogon buri.
Allah ya ba mu sa'a, shi kuma Allah ya shiryar da shi, Allah ya gane da shi mai gano ne ya gane da wuri.
Amin. Kar ki damu da wannan.
Babu mai ji, Allah ya shirye shi. Allah kuma ya ganar da shi akan hanya.
To ka ji abin da ya faru. Kuɗin da kake bani ne nake siyo wa matarka Rukayya magungunan da za ta gyara jikinta.
Shikenan Hajiya. Na gode madalla Hajiya. Allah ya saka da alheri. Na gode madalla.
Amin amin. Amin.
Allah ya ji kan magabata. Ai matsalan matanmu ne Hajiya.
Amin amin.
Mafi akasari ba su san yadda za su saita kansu ba saboda mai dan su burge mazajensu.
Haka ne.
Mace ce da ta yi haihuwa ɗaya ko haihuwa biyu sai ta ratattakar da kanta.
Ni sai kaga ta zama tsohuwa.
Eh. To da haka suke, ai da mutum bai tashi yana neman mata ba Hajiya.
To shi kenan dai magana ta riga ta wuce.
To abin da nake so da ke Hajiya, dan Allah a bar maganan nan.
Yauwa. A'a shi kenan Alhaji.
A bar maganan nan a inda ta tsaya. Kuma na gode ki kare mun mutunci na da sirri na. Mu shiga ciki Hajiya.
In Allah ya yarda.
Kar a daga!
In Allah ya yarda.
Kar a daga! Kar a daga maganan nan Hajiya.
In dai matacce in an sa shi a kabari ba zai taso ya fito duniya ba. To maganar nan To, na gode ni ma.
Na gode. Gode Hajiya. Madalla, a huta lafiya. Na gode. Ba komai.
To Allah ya ba da zaman lafiya.
Na gode Hajiya.
Kada Allah ya kawo fitintunu irin wannan.
Eh, ba komai Hajiya.
Kuma zan ci gaba dai da siyo mata magungunan dan ina bata tana gyara jikinta.
Na gode. Da kaina ma zan riƙa baki kuɗi kike saita mun su.
To shi kenan. Na gode Alhaji.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Allah ya kiyaye.
Ba komai.
Allah ya ƙara.
So tari za ka ga matanmu wai su tsaya su saita jikinsu su gyara jikinsu, wai mace da ta yi haihuwa ɗaya, haihuwa biyu, haihuwa uku sai ta raka ta takakar da jikinta. Ba za a riƙa diresin kaya masu kyau ana sawa, ana ɗan abubuwa na rayuwa ba wanda za ka riƙa.
Ka san wace ce ki?
Kaya dai sai na sa, kuma gwalagwalai sai na ɗaura.
Za ki gaya min ina ke samun wannan kayan. Ba dai kaya ba, yau sai ta fito magana sai ta bayyana.
Sai ki zo ki makure ni, in gaya miki.
Ba zan makure ki ba, wanda ya aje mu zan makure da magana.
Ke dalla niki bari da abin da ya dame ni, ji da abin da ya dame ni, ki kina kishi.
To da na ce ki Allah, na ga ce ni za ki wani da Allah, kin isa ki ce min da Allah, yau ba sai na sani.
Dole dai in kwalliya kuma dole a ganna da ya care care ba.
Kuma sai na sani. Sai na sani.
Sannu da dawowa.
Sanda zuwa.
Ya aka yi?
Sanda zuwa.
Sannan ciwo nake.
Ba da haƙuri ba kan ne kar zo mun bara kai aka bani.
Tunda dama ka bani awa 8, yanzu ya kamata in faɗa maka abin da ya faru. Dama awa ɗayan da ka bani, kaga awa ɗayan ya cika, ya kamata in gaya maka abin da ya faru.
Dan Allah, dan darajar mahaifanki ki bar maganan nan. Dan darajar iyayenki ki bar maganan nan.
Kai fa ka buƙaci in gaya maka. Shi na zan gaya maka.
To kuma ni na buƙata ko? Da me ma na ce?
Kai ka buƙata, to yanzu kuma ka je ne ka hawa kai. Yanzu kuma ka sauka.
Eh to okay. Dan darajar mahaifanki ki bar maganan nan. Dama hawa ne kuma yanzu na sauka. Ko?
Shikenan. An bata.
To Allah ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, kamar yadda aka yi mata kaya masu kyau can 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 can, duk shaddar jikinta, ji agogon hanta, ji sarƙan wuyarta, ni ma sai an yi min. Kullum na daɗa yawo da kaya ɗaya da tsumma kenan, eh, mayafi ɗaya riga ɗaya.
To kina ji na? Kayan guda nawa ne?
Guda 12.
To zan miki. Shige mu je.
Wallahi in dai za a yi mata ni ma sai an saboda wannan haƙƙi na ne.
Shige.
A kan me za ki ci riba biyu?
A'a.
Kamar.